بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙara haɗa mu a yau domin ci gaba da tattaunawa akan al'amura waɗanda suka shafi addininmu da kuma rayuwarmu, wanda a yau insha Allahu za mu tattauna ne akan hadisin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda aka karɓo shi daga Abi Zarril Ghifari, wanda Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake ce mana: "Ittaqillaha haythu ma kunta", ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance. Sannan kuma wa atbi sayyi'atal hasana tamhuha, ka rinka bibiyan dukkan waɗansu munanan ayyuka da ka aikata, ka bi su da kuma kyakkyawan aiki. Idan ka aikata kyakkyawan aiki, sai ya shafe maka wancan mummuna wanda ka aikata. Sannan sai ya ce kuma wa khaliqin nasi bi khulqin hasanin, idan za ka mu'amalanci mutane, ka mu'amalance su da mu'amala wacce take mai kyawu. Wannan hadisi ne wanda yake da jimloli guda uku: ittaqillaha haythu ma kunta, wa atbi'il hasanati sayyi'ata tamhuha, sannan wa khaliqin nas bi khulqin hasan. Jimloli guda uku masu kalmomi takaitattu, sannan kuma waɗanda suka tara hikimomi da ilmomi da bayanai waɗanda suke masu yawa. Yana daga cikin kyauta da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma wannan shari'a ta mu ta Musulunci, shine jawami'ul kalim. Za a faɗi kalmomi ne waɗanda suke taƙaitattu, amma idan aka zo aka yi bayanin su, aka faɗaɗa su, sai ka samu ilimi ne wanda shike mai yawa, wanda za a daɗe ana ta bayani a kansa ba a gama ba. Wannan shine addinin Musulunci. A ƙarƙashin wannan hadisin za mu tattauna akan menene haƙiƙanin takwa. Idan an ce attakwa, menene ake nufinsa a cikin addinin Musulunci? Sannan kuma abu na biyu, za mu duba takwallahi haithu ma kunta, kamar yadda Annabi ya mana wasiya, jin tsoron Allah, mutum ya ji tsoron Allah a duk inda yake, duk inda ya samu kansa ya kasance cikin masu jin tsoron Allah. To me wannan abun yake nufi? Me wannan jumla take nufi? Abu na uku kuma, za mu duba ya yanayin magabata, magabata ya suka ɗauki wannan hadisi ɗin, ya suke aiki da shi, ya suka fahimce shi. Sannan abu na huɗu, za mu duba menene ake nufi da ittiba'us sayyi'atal hasana, bibiyan kowane mummunan aiki da ka aikata, ka bi shi da kyakkyawan aiki. Sannan kuma abu na biyar, za mu duba mukhalafatin nasi bi khulqin hasanin, yin mu'amala da mutane mu'amala wacce take mai kyau. Sai na ƙarshe, za mu duba amfanuwa da mutum zai samu idan ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki daga nan duniya kafin ma ya je lahira. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora a cikin abubuwan da za mu faɗa da kuma abubuwan da za mu ji. Lallai wannan hadisi na Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisi ne mai girma wanda ya tattara dukkan abubuwa waɗanda suke na rayuwarmu. Na farko, ɓangaren hadisi na farko ya mana bayani tsakanin ɗan adam da Ubangijinsa wanda ya halicce shi, inda ya ce ya ji tsoron Allah duk inda ya kasance. Kenan wannan mu'amala ne tsakaninka da Ubangijinka. Ɓangare na biyu na hadisi, ko kuma jumla ta biyu, ita kuma tana magana ne da mutum ɗin shi karan kanshi, haƙƙin da yake kansa shine ka ji duk wani aiki da ka aikata, ka rinƙa bibiyan abun da kake aikatawa. Tunda a nan duniya mun zo ne domin mu yi aiki. Akwai babban wannan da yake jiranmu ranar lahira, za a ba mu sakamakon duk abun da muka aikata. To mu rinƙa bibiyan aikin da muke aikatawa kowane yini ko kuma kowane lokaci. Shin me da me na aikata? Me da me ne na yi daidai a cikin aikina? Menene na yi wanda shike ba daidai ba? Ina nake da ɗan kusuri? Sai ka nemi aiki na alkhairi kuma ka aikata shi domin ya shafe maka wancan aiki wanda ka aikata wanda shike mummuna. Sannan kuma Ɓangare na uku kuma yana magana ne akan haƙƙin mutane wanda yake kanka, yadda za ka mu'amalanci mutane. Kun ga kenan duka ɓangarori ukun wannan hadisi gajere ya shafe su: ɓangaren kanka da kanka, ɓangarenka da Ubangijinka, ɓangarenka da sauran mujtama'a wanda kake tare da su. Idan an ce attaqwa, jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, abinda ake nufi da shi shine attaqwallahi khashiyatun min Allah wa ihtiramin lahu wa imtithalu awamirihi wa ijtinabu nawahihi. Shine ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, bi ma'ana ka ji tsoron fushinsa. Allah zai iya yin fushi da kai idan kana saba mishi, to ka ji tsoron wannan fushi ɗin tun daga nan duniya. Sannan kuma ka ji tsoron azaban Allah wanda ya tanada ma wanda suka saba mishi. Idan ka yi haka, ka ɗauki wani ɓangare na attaqwa. Sannan kuma ka bi dukkan waɗansu abubuwa waɗanda suke na farilla. An ce ka yi kaza wajibi ne a kanka, to kar ka yi wasa da shi, ka aikata shi. Dukkan waɗansu abubuwa na farillai ka aikata su, sannan kuma ka nisanci dukkan waɗansu abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya hane ka da su. Wannan shine haƙiƙanin jin tsoron Allah. Idan an ce wani ka ji tsoron Allah, wannan shine abun da ake nufi. Ka ji tsoron Allah, idan ka aikata kaza Allah zai iya kama ka. Akwai tanadi da ya na musamman ga wanda suke aikata irin wannan aiki. Sannan kuma ka yi dukkan waɗansu ayyuka da aka umurce ka. Sallah, an ce kai sallah sau 5 a rana, kar kai wasa da su. A shekara za ka yi azumin watan Ramadan, wajibi ne akan ka, kar kai wasa da su. Idan kana da halin fitar da zakka, wajibi ne akan ka, za ka fitar da shi, kar kai wasa da wannan. Aikin haji sau ɗaya a rayuwanka, idan kana da daman yi, kar kai wasa da wannan. Sauran mu'amaloli na shari'a wanda Allah ya farlanta maka, kar kai wasa da su. Sannan kuma duk wani abun da aka ce wannan haramun ne, wannan ƙetare iyakan Allah ne, an ja layi a kansa, to kai ƙoƙari kar ka je kan wannan, kar ka je kusa da layin ma, ballantana ka tsallaka shi. Wannan shine abun da ake nufi da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya umurci dukkan al'ummatai da ya turo, ya halicce su a nan duniya, dukkan su an umurce su da su ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa: walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce ku sani dukkan abun da kuke gani, dukkan halittun da suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai na Allah ne. Kenan idan ma baka bauta wa Allah baka sani Allah yana da waɗanda suka fi ka, waɗanda suke bauta wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. A kowane lokaci suna tsaye akan kiyaye dokokin Allah, suna gudu wajen saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai irin waɗannan halittu ɗin. Allah ya ce to dukkan waɗannan halittu fa nasa ne, shi ne ya halicce su, shi yake da iko da su. To saboda haka, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, ya ku al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wasiya ga dukkan al'ummatan da suka zo kafin ku, wa iyyakum, sannan kuma ana muku wasiya, an ittaqullaha, da ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkan wani annabi idan ya zo, farko abin da zai kira mutanensa zuwa gare shi shine kiyaye dokokin Allah, jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Ittaqullaha, ku kiyaye, ya qaumi ittaqullaha, ya mutane na ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta koma bayan Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan annabawa suka yi ta umurtan al'ummatansu da su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah, su bauta mishi, kar su haɗa shi da kowa wajen bauta, su guji dukkan wani abun da yake na saɓo ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya kawo waɗansu ayoyi masu yawa cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake nuna mana mu ji tsoron waɗansu abubuwa waɗanda ya tanada ma waɗanda suke saɓa mishi. Daga ciki yake cewa: fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da Alƙur'ani mai girma, sai kafurai suka yi ta cewa ai wannan ƙirƙiran sa yayi. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha, wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne ya je ya samu wani ya rubuta mishi Ya karantar da shi su, ya zo yana karanta mana su. Sai aka ce musu, to idan har mutum zai iya rubuta Alƙur'ani, to kuma mutane ne, ku je ku rubuta Alƙur'ani, ku je ku kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Suka je, ba su iya ba. Aka ce musu su je su kawo bi ashri suwarin mithlihi, su je su kawo surori guda 10 wanda za a zo a gwada su da surorin Ƙur'ani a ga sun dace da juna. Shi ma suka gagara. Aka ce musu su zo da aya guda ɗaya ko kuma sura guda ɗaya, shi ma suka gagara. Sai Allah Maɗaukakin Sarki a nan yake ce musu, fa illam taf'alu, to ku sani tabbas idan ba ku iya yin sa a baya ba, a yanzu an ce muku ku haɗu da mutane da aljanu gaba ɗaya masu fasahan ku su haɗu su kawo a misalin Alƙur'ani, ba ku iya yin sa a yanzu ba, to walan taf'alu, har duniya ta tashi ba za a samu wani wanda zai iya kawo wani rubutu wanda ya kama da Alƙur'ani ba. To saboda haka fattaqun nara, ku ji tsoron wuta, allati waquduha an-nas wal hijara, wanda wannan wuta ɗin makamashinsa shine mutane da aljanu, mutane da duwatsu, afwan, da mutane da duwatsu su ne ake sawa wannan wutan ta kama. Wutan duniya idan ana son ta kama, za a saka mata itatuwa da karmami da waɗansu makamashi dai wanda yake kama wuta. To wutan lahira shi duwatsu ake saka mishi da kuma mutane, shine abincin wannan wutan, shine za a kunna wannan, ake kunna wannan wutan da shi, shine yake sa wannan wuta ɗin ta zauna bata mutu ba. Kamar yadda za a yi ta saka kirare a cikin wuta don kar ya mutu, to haka za a yi ta jefa masu sabon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan wuta ɗin. To kar ku kasance cikin irin wanda za su samu kansu a wannan rana ɗin. Ta ya za ku kare kanku da ga shiga wannan rana ɗin? Shine hadisin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: ku ji tsoron Allah duk inda kuka kasance. Duk inda kake, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Ka sani Allah Maɗaukakin Sarki yana ganinka, yana tare da kai. Akwai waɗanda ya sanya wanda suke kula da kai. A wani wajen Annabi, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowane rai ya sani rayuwar duniyan nan ba tabbata za ta yi ba. Akwai ranar da zai wayi gari babu shi a cikin rayuwa, baya kan doron ƙasa. Kamar yadda yau zai ga wani ya tafi, gobe wancan ya tafi, jibi wancan ya tafi, wata rana shine zai tafi. Sai Allah yake cewa ku kiyaye ranan da wannan mutuwa za ta zo muku. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kowa ya ji tsoron ranan da zai koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Me yasa zai ji tsoron wannan rana ɗin? Saboda idan muka koma zuwa ga Allah, za a tambaye mu akan abun da aka bamu a nan duniya. Kamar ɗan makaranta ne, idan ya je makaranta semester, idan ya ƙare, yana tunanin za a zo a tambaye shi abubuwan da aka karantar da shi a wannan semester ɗin. To mu ma rayuwar da muka yi a nan duniya gaba ɗaya, idan muka mutu ana saka mu a cikin kabari ko ba a saka mu cikin kabari ba, za a tambaye mu akan waɗannan ayyuka da muka aikata. Shin mun aikata abun da aka ce mana mu yi a nan duniya? Mun hannu da abun da aka hane mu? Za a tambaye mu a wannan ranar. Sai Allah yake cewa to mu ji tsoron wannan rana ɗin, saboda idan ba mu yi abun da ya dace ba, ba mu kiyaye dokokin Allah ba, wannan ranar idan ta zo ba za ta zo mana da ba za ta zo ma irin waɗannan mutane da sauƙi ɗin ba. Allah ce thumma tuwaffa kullu nafsin, a wannan ranar kowane rai za a cika mishi dukkan ayyukan da ya aikata a nan duniya. Duk aikin da ka aikata, babu wani aikin da za a manta da shi, komin ƙarancinsa, komin girmansa kuma. A ranar ne idan aka kawo littattafai, za ka ji wanda suka saba wa Allah suna cewa, mali hadal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne? Idan aka ba shi littafinsa ya karanta, ya ga ayyukan da ya aikata, sai ya fara cewa wannan wani irin littafi ne wanda baya barin ƙaramin laifi, baya barin babban laifi, illa ahsaha, face sai ya ambace shi. Duk wani abun da na aikata, na aikata shi a ɓoye ba wanda ya gani, gashi nan ya zo a cikin wannan littafi ɗin. Na aikata shi a bayyane, yana cikin littafi. Ɗan ƙarami wanda ina tunanin watakila ba a gani ba, shi ma an rubuta shi. Sai ya shiga cikin matsala, cikin damuwa, cikin kunci akan wannan littafi da ya gani ɗin. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron wannan rana da za mu haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki. Yawman turja'una fihi ila Allah, ranan da za a mayar da mu zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma kowane rai Za a nuna mishi duk abun da ya aikata a wannan ranan, sannan kuma za a saka mishi gwargwadon abun da ya aikata. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. A wannan ranan duk wanda ya aikata aiki, komin ƙanƙancin wannan aiki, komin ƙarancinsa, idan na alkhairi ne zai gan shi a cikin jerin ayyukansa na alkhairi. Idan kuma na sharri ne, shi ma zai gan shi a cikin jerin ayyukansa na sharri, matuƙar bai tuba ba. Saboda haka mu inganta ayyukanmu, mu yi amfani da daman da muke da shi. Lokacin rayuwarmu ɗan kaɗan ne, shekaru kaɗan za mu yi a duniyan nan, mu koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan muka koma can kuma, rayuwa ne wanda ba ta ƙarewa. Allah ce thumma la yamutu fiha wala yahya. Rayuwa ce wanda babu mutuwa a cikinta. Wanda suka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki kuma babu rayuwa mai daɗi a ciki. Rayuwa ce ta har abada, khalidina fiha abada. Za a dawwama a cikin wannan rayuwan, babu ranar da za a ce ta ƙare. Rayuwar duniya kullum muna tunanin saura shekara kaza zan iya mutuwa, ko duniyan za ta iya tashi, ko bata tashi ina raye ba, ni zan iya mutuwa in bar duniya ɗin. Amma rayuwar lahira babu wannan. Idan mutum ya shiga, ya shiga kenan. Sannan kuma babu lokacin da za a ce ayyukanka, idan ka yi aiki na alkhairi kana cikin ni'ima na jin daɗi, a ce wannan ni'ima ɗin ya ƙare. Bai zai taɓa ƙarewa ba, yana nan kullum ƙaruwa yake yi. Ni'iman da ka samu da safe daban da wanda za ka samu da yamma, wanda ka samu yau daban da wanda za ka samu gobe. Kullum ƙaruwa yake, hauhawa yake yi. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Allah ya ce wa utu bihi mutashabiha. Duk lokacin da aka azurta 'yan aljanna, aka kawo musu wani abu ko suka ji wani daɗi a cikin gidan aljanna, idan suka gan shi sai su yi tunanin irin na ɗazu ne. Amma idan suka taɓa shi, suka zo amfani da shi, sai su ga ya ninninka wancan na baya ɗin daɗi, ya ninninka shi ɗaukaka, ya ninninka shi komi da komi. Hakanan kuma su ma ɓangaren 'yan wuta, Allah ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Wuta ne wanda za a ta bijiro musu ita safiya da yammaci, kullum kawai azaba ne kan azaba. Har su ce wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Su kira mai gadin wuta, mala'ikan shugaban mala'ikun da suke lura da wuta, su ce mishi ka roƙa mana Ubangiji mana mu ya zo ya zama da mu kaman dabbobi, mu ma a ɓalɓantar da mu, a ɓatar da mu. Wannan mala'ikan sai ya ce musu innakum makithuna, za ku tabbata ne a cikin wuta, babu ranar da za ku fita a cikin wannan wuta ɗin saboda aikin da kuka aikata a nan duniya. Wasu za su nemi su koma bayan mutuwansu ta zo, su ce rabbirji'un, ya Allah ka maida ni duniya domin in je in kiyaye dokokinka ko da na sa'a ɗaya ne. Sai a ce musu kalla, haka bai zai taɓa yiwuwa ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Idan mutuwa ya zo ba za a jinkirta wa wani rai ko da minti ɗaya ne. Saboda an baka rayuwa mai tsawo, an baka kayi shekara 10, shekara 20, shekara 30, shekara 70 kana rayuwa baka gyara ba. Abinda baka iya gyara shi a cikin waɗannan shekaru ba, awa ɗayan da za a baka ba zai baka daman ka gyara shi ba, za ka iya gyarawa a wannan lokaci ɗin ba. Saboda haka sai mutum ya shiga cikin bala'i, cikin nadama da asara. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye mu. Abdullahi bin Abbas yake cewa idan an ce almuttaquna, masu kiyaye dokokin Allah, abunda ake nufi su ne wanda suke kiyaye dukkan wani abun da suke aikatawa. Duk abun da za su aikata za su duba, shin wannan kan daidai ne? Suna tunanin kada su aikata abun da za su saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma suna tunanin kar uƙubar Allah, kar azabar Allah Maɗaukakin Sarki ta same su a dalilin wannan aiki da suka aikata. Wani daga cikin magabata yake cewa almuttaquna taqu ma harrama Allahu alaihim wa addu ma aftarada Allahu alaihim. Waɗanda suke wanda idan an ce wane yana jin tsoron Allah, abunda ake nufi su ne waɗanda suke kiyaye dukkan wani abun da aka ce musu haramun ne. Idan an ce abu kaza haramun ne, to suna gudun wannan abun, ba sa zuwa kusa da shi. Idan an ce abu kaza wajibi ne, farilla ne a kansu, Suna ƙoƙarin su aikata shi, ba sa wasa da shi, suna iya iyawansu, iya gwargwadonsu su aikata wannan aiki wanda aka farlanta musu. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz shi kuma yake cewa: laisa taqwallahi bi siyamil layli wala bi qiyamil laylihi. Yace idan an ce jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ba wai ana nufin kawai mutum ya rinka yini yana azumi ba, sannan kuma ya rinka tashi cikin dare ya kwana yana sallah ba, sannan kuma yana jirkita waɗansu ayyuka a tsakanin wannan. Ya ce idan an ce tsoron Allah, abun da ake nufi shine ka bar dukkan abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. Kar kai tunani tunda ina yawan azumi, ina yawan kaza, ina yawan kaza, ai zan iya saɓa wa Allah kuma. Ko kuma mu'amalanka da Allah Maɗaukakin Sarki, za ka yi salloli, za ka yi kaza da kaza da kaza, amma za ka je ka ha'inci mutane, za ka yi sata, za ka yi kaza, za ka yi kaza, duk da kana ibada. A'a, ka kiyaye dokokin Allah. Duk wani abun da aka ce haramun ne, ka nisanci wannan abun. Sannan kuma duk wani abun da aka ce farilla ne, ka kawo shi, ka aikata dukkan abun da suke na farilla. Wannan idan ka yi haka, shine ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ke cewa to bayan wannan ka nisanci abun da Allah ya hane ka da su, ka aikata abun da Allah ya umarce ka da ka aikata, to idan waɗansu nafiloli ko kuma waɗansu mustahabbai suka zo, waɗansu sunnoni suka zo a bayan wannan, ka iya aikata su, kamar sallan dare ko kuma azumummuka na taɗawu'i da sauransu, to wannan kuma ka samu alkhairi akan alkhairi. Bi ma'ana ka kawo abun da aka ce maka kai, ka kawo shi a cike, sannan kuma ka kawo kana da wani extra a kai. Yana nufin kada ka kasance kana mai fiskantan ayyukan nafila, ayyuka na ibada waɗanda suke ba na wajibi ba, ka koma kuma kana sabon Allah Maɗaukakin Sarki. Ka kwana kana sallah, ka zo baka yi sallan asuba ba. Kaga sallan asuba wajibi ne a kanka. Na filfilun dare kuma ba wajibi ba ne ba, ibada ne, mustahabbi ne, sunna ne ka yi su. Idan ka yi su, za ka samu ɗaukaka sosai a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Amma idan baka yi su ba, za a ce maka me yasa baka yi ba. Amma sallan asuba fa, shi wajibi ne akan ka, za a tambaye ka idan baka aikata shi ba. To kar ka je ka shagala da yin waɗannan salloli na dare, ka zo ka rasa sallan wanda shike na wajibi. Ko kuma ka ɗauki watan Rajab da watan Sha'aban ka yi azumi a cikinsu, ka yi kwana 60 kana azumi, Ramadan ya zo ya same ka kuma lokacin jikinka ya yi laushi, ba za ka yin azumin Ramadan ba, ka zo ka sha Ramadan. Kaga an yi ba a yi ba kenan. Ramadan shine wajibi a kanka, waɗancan mustahabbi ne. Sannan ma kuma ba a jeranta azumummuka waɗanda suke ba na Ramadan ba. Saboda haka Umar bin Abdulaziz yake cewa mutum ya kiyaye, ya aikata dukkan waɗansu ayyuka da aka umarce shi da ya aikata, sannan kuma ya hannu da dukkan wani abun da aka hane shi. Bayan nan idan ya samu ya aikata waɗansu ayyuka na alkhairi, wannan ya samu alkhairi akan alkhairinsa, amma kuma bai bar abubuwa na wajibi a kansa sun samu matsala ba. Haka nan dai magabata suka yi ta bayani akan menene ake nufi da attaqwa. Kalman taqwa ɗin nan, kowa da sun fassara mana shi fassara waɗanda suke masu yawa. Daga ciki Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa a cikin fassaran ittaqullaha haqqa tuqatihi da Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana cikin Alqur'ani: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, ku kiyaye dokokin Allah matuƙar kiyayewa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu ku bar duniyan nan face kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuna bin umarnin Allah, kuna hannuwa da haninsa. Abdullahi bin Abbas yake cewa abin da ake nufi da wannan shine ka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya a cikin dukkan al'amura. Duk wani abun da aka ce wannan umarni ne, kai ƙoƙari ka aikata shi, sannan kuma kar ka saba mishi, sannan kuma ka ringa ambatonsa, kar ka manta da shi. Kullum ka kasance kana ankare game da haƙoƙin Allah Maɗaukakin Sarki.
Sannan kuma ya sake cewa yana daga cikin ma'anar wannan aya ɗin shine ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ni'imominsa, kar ka budulce masa, kar ka kasance kullum kai kana duba inda ka rasa ne, baka duba abin da ka samu, baka duba amfanuwa da ka samu, lafiyan da ka samu, kaza da ka samu a cikin rayuwa, baka irga shi a cikin ni'imomi. Amma abu kaɗan idan ya same ka, sai ka kasance mai ƙorafi, mai yawan complain, mai yawan kaza da kaza. Abu kaza ya faru da ni, na rasa kaza, ni kam su wane kullum ci gaba suke yi, me yasa sai ni kullum nake samun wannan matsala? Kar ka kasance haka, ka kasance mai gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Idan matsala ta same ka, ka tuna ka samu alkhairai masu yawa kafin wannan matsalan ya same ka, sai ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan. Ka koma zuwa gare shi, watakila ka fara ne gare ka game da waɗansu ayyukan da kake aikatawa. Sannan kuma ka roƙe shi sai ya ƙara maka, don ba abun da ya gagare shi. Ka roƙe shi sai ya baka. Allah ce wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku yayi shela, yayi sanarwa cewa duk lokacin da yayi wa wani bawa ni'ima, sai ya gode wa wannan ni'ima ɗin, ya nuna wannan ni'ima ɗin, ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a kai, Allah ya ce la azidannakum, tabbas Allah ya ce zai ƙara mishi wannan ni'ima ɗin. An ba shi wannan ni'ima sai ya gode wa Allah, ba ya faɗa da baki kawai na gode ba, a'a, ya faɗa da baki ɗin, sannan kuma ayyukansa su nuna cewa yana godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ba yana cewa ya gode wa Allah ya samu kaza, ya samu kaza ba, amma zai yi amfani da wannan kaza da kaza ɗin da ya samu ya je saɓa wa Allah, zai yi amfani da shi ya je ya cutar da mutane. Ba haka ake nufi ba. Ka gode wa Allah da bakinka, sannan kuma ayyukanka su nuna cewa ka yi godiya, ka ji daɗi, ka gode wa wanda ya baka wannan abun ɗin. Allah ya ce to idan har ka yi haka, Allah ya ce tabbas zai ƙara maka wannan ni'ima ɗin. Kullum za ka yi ta ganin buɗi a cikin al'amuranka, za ka yi ta ganin nasara a cikin al'amura wanda ka saka a gabanka kullum. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance dukkan lokacin da zai naɗa wani shugaba ko komanda na yaƙi ko zai baka wani abu ya shugabantar da kai akan al'umma, to farko abun da zai maka wasiya a kansa shine zai ce maka ji tsoron Allah, ka sani wannan amana ce, ka sani Allah yana ganinka, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan amanan da ka ɗauka. Kar kai tunani idan aka yi zaɓe ka ci, za ka je ka yi duk abun da kake so. A'a, Allah yana ganin ka, sannan kuma zai tambaye ka akan abubuwan da suke kanka. Idan kai kansila ne ko kuma ka sai fom ɗin za ka tsaya takarar kansila, kar kai tunanin kawai za ka yi ne domin ka samu ɗaukaka ko kuma ka samu kuɗi ko ka samu kaza. A'a, ka tuna haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki a kanka. Ka sani dukkan waɗanda suke cikin ward ɗinka, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka game da haƙƙoƙinsu. Idan council chairman ne kake nema, ka sani duk local government inda kake wakilta, idan ka samu wannan nasara ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka haƙƙinsu duk yana kanka. Ka sa wannan a ranka. Kaga tun kafin ka ci zaɓe ɗin kana hararo hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki a kanka. Wannan sai ya taimake ka lokacin da ka zamanto shugaba ɗin, za ka yi iya iyawanka ka ga ka kare haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki kuma ka kare haƙƙin waɗanda suke ƙarƙashinka. Saboda haka duk wani wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zai tura shi wani waje, farko abin da zai ce mishi, ka ji tsoron Allah, ina maka wasiya da ka ji tsoron Allah. Duk wani abun da zai biyo baya ya kasance bayan jin tsoron Allah. Don idan kana jin tsoron Allah, za ka rinka kiyaye wannan abubuwa da za ka aikata. Duk wani abun da za ka aikata, za ka nemi hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Kamar yadda mai Ahlari yake cewa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi. Baya halatta ga mutum wanda ya imani da Allah ko wanda shike mukallafi, wanda aka ɗaura mishi aiki, wanda aiki yake kansa, baya halatta a gare shi ya aikata kowane irin aiki sai ya bincika ya san hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Idan ya san hukuncin Allah, sai ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan aiki da zai aikata, sai ya aikata abun da ya dace ya aikata. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin maganganun magabata akan jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ko kuma akan kalmar attaqwa.
Sai mu dawo kan hadisinmu da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake mana wasiya, yake umurtan mu, yake ce mana: "Ittaqillaha haythu ma kunta", ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a duk inda ka kasance. Abinda ake nufi a nan, ai ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki fi sirri wal alaniya, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a ɓoye da kuma a bayyane. Haithu yarakan nasu, da inda mutane suke ganinka da kuma inda ma ba a ganinka. Idan kana cikin mutane, ka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Kar ka yi amfani da ƙarfinka da damarka ka ha'inci mutane ko kuma ka saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Haka kuma idan kana inda mutane ba sa ganinka, kar ka yi amfani da daman da babu wanda yake ganinka ka ce za ka saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ka ji tsoron Allah a bayyane da kuma a ɓoye, a gaban mutane da kuma a bayan inda babu mutane. Sannan kuma ka sani cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki fa muttali'un alaika haythu ma kunta, duk inda ka kasance Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da kai. Ai Allah ya ce mana gaba ɗayanmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, sai ce wa inna alaikum lahafizina, ko dukkanmu an sanya mana masu lura da mu, kiraman katibina, waɗanda suke ƙwararru wajen rubutu, ya'lamuna ma taf'aluna, sannan kuma suna sanin duk abin da muke aikatawa. Babu wani aiki da za mu aikata wanda ba su san shi ba. Kenan duk inda kake ka rinka hararo wannan, kana tare da wanda suke kiyaye ka, wanda suke lura da kai, suna lura da ayyukanka. Ka kasance kamar wanda aka saka shi a cikin ɗaki ne, aka kulle shi, ana neman laifuffukansa, sannan aka sanya kyamarori kowane ɓangare na wannan ɗaki ɗin, ta sama, ta ƙasa, ta kowane gefe akwai kyamara, ana kallonsa ko ta ina. Ko da ba a kallonsa, wannan kyamara yana covering ɗin abubuwan da yake aikatawa. Kaga dole ya kiyaye abun da ake gudun ya aikata. To ka kasance a rayuwarka ta duniya kamar haka, don duk inda kake ana ganinka. Shine abun da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake tuna mana a nan. Ka kiyaye dokokin Allah duk inda ka kasance, ka sani Allah yana ganinka. Akwai waɗanda suke tare da kai, suna lura da kai, sun san abun da kake aikatawa. Kuma ka sani Allah Maɗaukakin Sarki ya san abun da yake zahirinka, ya san abun da yake batininka. Abun da ka aikata, Allah Maɗaukakin Sarki ya san shi. Abun da ma ka bar shi a cikin zuciyanka, wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Abun da yake bayyane Allah ya san da shi, abun da ka ɓoye shi Allah ya san shi, abun da ma kai tunani a cikin ranka shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya san da shi, ya san yana cikin tunaninka, kariya kaza da kaza a cikin zuciyanka. Shi yasa Annabi da sahabbai suka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki kar ya kama su da abubuwan da ba za su iya kare kansu da shi ba. Menene wanda ba za su iya kare kansu da shi? Shine tunani na zuciya. Kana zaune, zuciyanka zai iya riya maka kaza da kaza da kaza. In yi kaza, dan na samu dama zan aikata kaza da kaza, wane dan na same shi zan mishi kaza. Zuciyanka ta yi ta tuno maka waɗansu abubuwa munana. Sahabbai da suka ji wannan magana ɗin, sai suka zo suka kawo kukansu wajen Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi ya taimaka musu, ya roƙa musu Allah Maɗaukakin Sarki kar a kama su da abun da zukatansu suke tunawa, saboda ba su da iko da zuciyansu. Annabi sai ke ce musu su yi imani da abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu, kar su kasance kamar mutanen Annabi Musa ko kuma Ahlul Kitabi wanda suka wuce. Idan aka ce musu, idan aka gaya musu kaza, su ce a'a, wannan abun ya fi ƙarfin mu. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Ba za mu iya shiga ba matuƙar mutanen nan suna wajen. Annabawansu su ce musu su yi kaza, su ce kai, wannan ba za mu iya yin sa ba, wannan ba irin namu ba ne ba, wannan ya fi ƙarfin mu. Annabi ya ce musu kar su faɗi haka, su ce kawai sun yi imani da duk wani abun da ya zo musu daga wajen Ubangijinsu. Da suka yi imani kuma, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saukar da aya, sai ya sassauta musu waɗannan abubuwan da suke kokawa a kansu, wanda suke jin tsoron waɗannan al'amura ɗin. Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Lallai tabbas manzon Allah da muminai gaba ɗayansu sun yi imani da Dukkan shari'o'i da aka saukar musu daga wajen Ubangijinsu. Kullun amana billahi, dukkansu sun yi imani da Allah, sun yi imani da mala'ikun Allah, sun yi imani da littattafan Allah. Duk wani abun da ya zo daga wajen Allah suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambance wani mu ce mun yi imani da wani ba mun imani da wani ba cikin manzannin Allah, ba kaman Ahlul kitabi ba. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, suna cewa sun yi imani da wani sashi na manzanni, ba su yi imani da wani sashi ba. Sun yadda da saƙon da waɗansu, idan wani mala'ika ne ya kawo saƙo za su iya yadda da shi, amma idan mala'ika Jibrilu ne ya kawo wannan saƙon ba su yadda da shi ba. Muminai su suka ce sun yi imani kullum min inda rabbina, sun yi imani da shi dukkan shi daga wajen ubangijinsu ne. Wa qalu, suka ce sami'na, mun ji, wa ata'na, sannan kuma mun yi biyayya. Ba kaman Yahudawa ba, suka ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun saba, ba za mu yi aikata wannan ba, wannan ba irin namu ba ne ba, wannan bai dace da zamaninmu ba. Haka su suke cewa duk wani abun da ya saba wa tunaninsu, haka suke gaya wa annabawansu kai tsaye. Amma muminai sahabban annabi suka ce amanna bihi, mun yi imani da shi, sami'na wa ata'na, mun ji mun yi biyayya, gufranaka rabbana wa ilaikal masir, muna neman gafaranka ya Ubangijinmu, sannan mun sani makoma zuwa gare ka yake, zuwa gare ka za mu koma. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, daga Allah Maɗaukakin sarki baya ɗaurawa wani rai sai abun da wannan rai zai iya aikatawa. Kenan Allah shi ya halice mu, shi ya san capability mu, shi ya san abun da za mu iya da abun da ba za mu iya ba. Kamar yadda wanda ya yi mota ya san motar nan za ta iya ɗaukan nauyi kaza, sai ya ce a ɗauki kaza kar ya wuce nauyi kaza. Idan mutane ne sai a ce kar ya wuce mutum 5 a cikin wannan mota ɗin. Idan kayan nauyi ne sai a ce kar ya wuce kilogram guda kaza a cikin wannan mota ɗin. Saboda mai shi ya halicci wannan mota, shi ya ƙirƙiri wannan mota ɗin, shi ya san ƙarfin da wannan mota take da shi. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu, ya san abubuwan da za mu iya da wanda ba za mu iya ba. Sai ce duk wani abubuwa, waɗansu abubuwa na shari'a bai ɗora mana abun da ba za mu iya ba. Duk wani abun da ka ji an ce mu yi ko kuma mu bari a cikin shari'a, an san halittanmu, jikinmu zai iya ɗaukan wannan abun ne. Babu wani abun da za a ce mutum bai zai iya yin sa ba. Azumi sai aka ce mana mu yi ne guda, ba ce mana mu yi wata guda ba, saboda an san yanayin halittarmu bai zai iya ɗaukan mu yi azumi na wannan lokaci ɗin gaba, ba za mu iya jera wata guda ba mu ci abinci ba. Amma an sani tabbas za mu iya mu yi awowin yini gaba ɗaya ba mu ci abinci ba, ba abun da zai faru da mu, hasali ma lafiya zai ƙara mana. Sai aka ce mana mu yi shi. Sallah ba a ce mana kullum mu yi ta sallah ba, sai aka ce mu yi salloli lokaci kaza da kaza da kaza a cikin awa 24. Sai aka ce mana mu yi sallan da bai wuce awa 1 ba, awa 23 duka muna free, mu je mu duk abin da muke so, saboda an san awa ɗayan nan dai ba zai cutar da mu ba, za mu iya mu yi shi. Ko a jere aka ce mana mu yi shi, za mu iya mu yi wannan sallah awa guda ba mu gajiya ba. Balle an rarraba mana shi, wancan minti 10, wancan minti 5, wancan minti 20, gaba ɗaya ka idar da sallolin naka gaba ɗaya. Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah Maɗaukakin sarki ba zai ɗaura wa wani rai wani abun da ba zai iya ba. Allah shi ya halicci wannan rai ɗin, shi ya san abun da wannan rai ya zai iya yi, sai ya ɗaura mishi abubuwan da zai iya yi. Ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku wani kunci a cikin wannan addini ɗin ba. Duk wani abun da ka gani na addini abu ne mai sauƙi wanda za ka iya yin sa, saboda haka mu aikata shi. Duk wani abu na ibada kar mu ce sai su wane. Kai, idan an ce ana kaza da kaza sai a ce kai wannan ai sai su wane, za mu je mu za ana tahajjud, kai wannan sai su wane, mu kan ba za mu iya ba. Ko kuma sa'o'inka a dukiya suna taimakawa mabukata, suna ba su zakka, suna yin kaza, ka ce kai wani bai san zafin dukiyansa ba, ni kan ba zan iya ba. Kar ka yi haka. Allah ya ce inna Allah kana alaikum raqiba, Allah Maɗaukakin sarki Ya kasance a dukkan abubuwan da kuke aikatawa Allah yana sane da shi, sannan kuma yana muraƙaban ku, yana lura da dukkan waɗansu abubuwa da kuke aikatawa. Saboda haka ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a cikin dukkan ayyukanku, kar ku yi kusuri da waɗannan abubuwa da kuke aikatawa. Wani daga cikin magabata ya shiga wani duhun daji, daji wanda shike mai bishiyoyi, wanda shike mai duhu sosai, wanda duk inda ka duba bishiya ne ko ganye ne ko ciyawa ne, wanda ba za ka iya ganin watakila mita 1 idan kana tsaye ba abin da yake gabanka na mita 1 ba, saboda tsaban duhun bishiyoyi da tsirrai da suke wannan waje ɗin. Sai ke tunani a ransa, yake cewa yanzu wannan idan na aikata wani abu wanda shike bai da kyau, akwai wani wanda zai iya gani na? Ko na aikata abu wanda shike mai kyau, akwai wanda zai iya gani na har ya bani sakamakon wannan abun da nake aikatawa? Saboda duhun wannan waje ɗin, samansa da ƙasansa, gefensa da gefensa, duka ko ina a rufe, yana cikin bishiyoyi, yana cikin ciyawi da sauransu. Yana cikin wannan halin sai ji wata murya tana cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yaji ana karanta wannan aya wacce take cikin Suratul Mulk, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ala ya'lamu man khalaq, shin akwai wani wanda zai fi wanda ya halitta sanin halittansa? Akwai wani wanda zai fi sanin Allah, Allah zai fi sanin Allah ya fi shi sanin abubuwan da Allah ya halitta? Allah shi ya halicce ka, za ka fi sanin kanka akan Allah? Allah shi ya yi ka, shi ya san dukkan waɗansu ɓangarorinka, shi ya san abin da yake cikin zuciyanka. Inna Allah alimun bi dhati sudur. Abin da yake cikin zuciyanka Allah ya san da shi. Duk inda kake kuma yana ganin ka. Duniyan nan shi ya halicci wannan duniya ɗin, yana ganin duk abubuwan da suke gudana a cikin wannan duniya. Sai ya ji wannan murya ɗin yana karanta mishi wannan aya, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin akwai wanda zai fi wanda ya halitta sanin halittansa? Allah Madaukakin Sarki shi ne wanda ya halitta, sannan kuma ya san dukkan waɗannan halittunsa, sannan kuma yana kulawa da su a dukkan halin da suke ciki. Saboda haka kowane rai sai ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya kiyaye dukkan waɗansu abubuwa da aka umarce shi ya aikata su, ya tabbatar da ya aikata su a yanda ya dace, sannan kuma ya bar dukkan wani abun da aka ce kar ya aikata, domin ya samu tsira nan duniya da kuma gobe lahira. A ɓangare na biyu na hadisin, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ce wa atbi sayyi'atal hasana. Duk lokacin da ka aikata aiki, saboda an ce mana mu kiyaye Allah Maɗaukakin Sarki, mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. To an sani mu wani lokaci zuciyarmu zai iya rinjayenmu, za mu iya sauka daga kan hanya, za mu iya aikata wani abu wanda shike ba na daidai ba. Kuma Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba a sanya mana kunci a cikin wannan addini din ba. Sai aka kawo mana mafita. Duk lokacin da ka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, idan ka zauna ka tabbatar da na yi sabo kaza, to sai ka nemi wani aiki kuma na alkhairi domin ka shafe wannan aiki da ka aikata na muni din. Menene aikin alkhairi na farko da za ka yi idan ka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki? Shine ka tuba. Kana saba wa Allah, idan ka tuna wannan fa sabon Allah ne, to ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ka yi istighfari, ka bar wannan aiki, ka cika dukkan sharuɗan tuba kamar yadda mai alal ya kawo mana. Ka bar wannan sabon a wannan lokaci ɗin. Kar kana cewa astaghfirullah, Allah na tuba, sannan kuma kana ci gaba da yi. Sannan kuma ka yi niyya ba za ka sake aikata irin wannan aiki ɗin ba har ƙarshen rayuwarka. Kar kana aikatawa sannan kana cewa idan na sa, kana istighfari kana tunani idan na sake samun wani dama, kai na more gaskiya, idan na sake samun wani dama kuma zan ɗan taɓa kaɗan. Kar kai haka. Kai niyya Allah ya uda ila zambin, kar ka ba za ka sake komawa zuwa ga wannan laifi ɗin ba. Sannan kuma ka bar laifin a wannan lokaci ɗin. Idan ka yi wannan tubanka, insha Allahu Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi wannan tuban naka. Bayan ka yi istighfari ka tuba zuwa ga Allah, sai Annabi ya ce kuma ka rinka bibiyan ayyuka na alkhairi. Daga cikin ayyukan alkhairi da ya kamata ka bibiyi munanan ayyukan da ka aikata domin ka samu gafaran Allah Maɗaukakin Sarki, A ciki akwai ayan da Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana: aqimis salata lidulukin layli ila ghasaqil, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah yake cewa ka tsai da sallah, ka tsai da sallah duk lokacin da ka aikata wani aiki mummuna, a cikin dare ne ko a cikin yini, ka tsai da sallah, ka koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda aya ta zo mana take ba mu bayani akan Annabi Ismail, ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Dukkan lokacin da aka samu wani matsala sai ya umarci iyalansa ya ce ku tashi mu yi sallah, ko kuma ku tashi ku yi sallah. To sallah tana daga cikin abubuwan da suke kankare zunubai. Sannan kuma a wani waje ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Sabon Allah ai alfahsha ne. To sallah, idan kana yawan ta yin sallah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ka daga irin waɗannan ayyuka ɗin. A wani waje kuma yake cewa wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulfan minal laili. Ka tsai da sallah a cikin ɓangarori biyu na yini, farkon yini da kuma ƙarshensa. Wa zulfan minal laili, da kuma ƙarshen a farkon dare. Bi ma'ana ka yi sallah a farkon yini da ƙarshen yini shine ka yi sallan asuba, ka yi sallan azahar da la'asar. Sallan asuba a farkon yini, azahar da la'asar suna ƙarshe ƙarshen yini. Sannan kuma wa zulafan minan laili, da farkon dare, shi kuma shine sallan mangariba da isha. Idan ka yi haka, sai Allah ya ce innal hasanati, lalle ka sani tabbas ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari, yuzhibna sayyi'ati, suna tafiyar da munanan ayyuka. Idan ka aikata aiki na ƙwarai, to zai share maka munanan ayyuka da ka aikata. Zalika dhikra lidhakirin. A wani waje Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innamat taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin. Lalle ku sani tuban da Allah Maɗaukakin Sarki yake karɓa shine tuban waɗanda suka saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Lokacin da suka tuna sun ta saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, zakarullah, sai su ambaci Allah a wannan lokacin. Innamat tawbatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin, sai su tuba su koma zuwa ga Allah. Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi tuban irin waɗannan mutane ɗin. Wa kana Allahu aliman hakima. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance aliman, masani ne akan dukkan abubuwan da suke faruwa a nan duniya. Dukkan wani abun da kake aikatawa Allah yana sane da shi. Sannan hakiman, mai hikima ne a cikin yadda yake sarrafa al'amuransa. Ya ce walaysat tawbatu ala Allahi walaysat tawbatu lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin. Sannan kuma tuba, Allah Maɗaukakin Sarki baya karɓan irin wannan tuba ɗin. Walaysat tawbatu lilladhina ya'maluna su'a, Allah baya karɓan tuban wanda ya kasance yana aikata aiki mummuna, kullum yana aikatawa sai ya rinka cewa sai gobe, ha in gama wannan, ha in gama samun wannan riba ɗin, idan na gama ba zan sake shiga irin wannan kasuwancin ba, ko kuma ha in yi kaza, idan na samu wannan amfanin da zan samu a yanzu ba zan sake yin wani ba, ko kuma ha in bari zuwa baɗi, ko kuma ai kafin in mutu insha Allahu zan tuba. Allah ya ce baya karɓan irin wannan tuba ɗin. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna su'a bi walaysat at-taubatu ala Allah walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna su'a. Ba Allah baya karɓan irin wannan tuban wanda suke aikata mummunan aiki. Ba za su tuba ba hatta idza hadara ahaduhumul mautu, har lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu sai ce inni tubtul ana, yanzu kan na tuba. Saboda tuba yana da lokacin da ake karɓansa. Daga cikin lokutan da ba a karɓan tuba shine lokacin da mutum ya ga mutuwa, ya ga tabbas zai mutu, tabbas ba zai rayu ba. To wannan ba zai karɓi, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai karɓi tubanka ba. Kamar yadda Fir'auna an yi ta kiransa ya zo ya tuba ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsawon rayuwansa ya ƙi ya bauta wa Allah, ya ƙi ya tuba, ya ƙi ya bar munanan ayyukan da yake aikatawa. Hatta idza adarakahu al-gharaqu, sai lokacin da mutuwa ta zo masa, lokacin da ya shiga cikin kogi, ya nitse, ya durmaya a cikin kogi, ya nitse a cikin kogi, a wannan lokacin ne sai ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. A yanzu kan na yi imani ne ma da abun da Banu Isra'ila suka yi imani da shi.
Ni ma na yi imani da Allah shi shi kaɗai. Wa ana minal muslimina, ni ma ina cikin masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Duk abun da Allah ya ce daga yau ni ma zan yi, abun da ya hane ni da shi kuma zan hannu da shi. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qabl wa kunta minal mufsidina falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Kun ga tuban Fir'auna bai karbu ba, saboda menene? Saboda ya makara sai da mutuwa ta zo masa. A wani waje ma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa tuba baya karɓuwa lokacin da rana ta fito daga yamma, ko kuma lokacin da alamu na tashin alkiyama suka bayyana waɗanda suke masu girma, wanda aka tabbatar da dai yau dai duniyan ta ƙare. To nan ko mutum ya tuba, ba don Allah ya tuba ba, ya tuba ne watakila saboda ya ga bayan da ya iya, kamar yadda Fir'auna ya haka. To saboda haka Allah bai zai karɓi wannan tuba din ba, kamar yadda ya ce walaysat taubatu, Allah baya karɓan tuban wanda ya'maluna sayyi'ati, wanda yake aikata munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu ya tabbata zai mutu, qala inni tubtu al'ana, sai ce bazan ni kan na tuba yanzu. Haka nan walal ladina yamutuna hum kuffar, Allah madaukakin sarki ya ce baya karɓan tuban waɗanda kuma suka mutu suna aikata munanan ayyuka ko kuma suka mutu da kafurci da shirka, su ma Allah madaukakin sarki baya karɓan tubansu. Saboda haka mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu tuba zuwa ga Allah. Kada mu rinka cewa sai lokaci kaza za mu tuba, saboda ranmu ba a hannunmu yake ba. Kowane lokaci za mu iya mutuwa. Allah ya ce wa ma tadari nafsun ma za taksibu gada wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani rai da ya san me zai faru gobe. Bai sani ba gobe zai mutu ko kuma zai rayu. Bai sani ba an jima zai mutu ko zai rayu. A yanzu ne, yanzu ne da muke ciki, yanzu ne kake da dama, kake da iko da wannan lokacin naka. To a yanzu ne za ka yi amfani da wannan daman sai ka tuba. Amma idan ka bari sai gobe kuma, watakila mutuwa zai iya zuwa maka. Sannan kuma baka san ma a wani gari zaka mutu ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wani rai da ya san a ina ne zai mutu. Saboda haka mu kiyaye wuraren da za mu rinka zuwa. Karka ce yau zan je waje kaza wajen sabon Allah, watakila gobe dan na je yau kawai na gama. A'a, baka sani ba, watakila a wajen ne zaka mutu, watakila mutuwanka ta kusa. Karka je ka mutu a wannan waje din, ka barwa kanka bala'i, sannan kuma ka barwa iyalanka abun kunya. Sannan a gurguje, yana daga cikin amfani da kuma wannan ɗin da mutum zai samu idan ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki shine Allah Maɗaukakin Sarki ce tun daga nan duniya waɗanda suka ji tsoron Allah, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan har kuka ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, kuka kiyaye dokokin Allah, to Allah kuma ya ɗauki alkawari zai kawo muku mafita a cikin dukkan al'amuranku. A wani waje yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullahu, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ba ku ilimi ko kuma ya sanar da ku abubuwan da za su amfane ku da kuma abubuwan da za su cutar da ku. A wata ayan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinina. Lalle ku sani tabbas a rayuwar mu ta duniyan nan, dukkan wanda ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya kiyaye dokokin Allah, wa yasbir, sannan kuma ya yi haƙuri a cikin dukkan al'amuransa. Wannan abun sabon Allah ne, yana son ya saba wa Allah, sai ya yi haƙuri saboda girman Allah. Wannan abun biyayya ne zuwa ga Allah, amma akwai wahala, sai ya haƙura ya aikata shi. Allah ce fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina. Kamar yanda ya tilasta wa kansa ya bar wannan aiki a nan duniya, to Allah bai zai ɓata aikinsa ba, ranar lahira zai je ya samu sakamako wanda shike mai girma. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yana daga cikin amfanin jin tsoron Allah da mutum zai samu a nan duniya shine idan ka ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo maka mafita. Sannan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi ta inda baya tunani, ko ta ina sai kawai ya ga arzikinsa yana ta zuwa kawai, ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin, kawai ya ga yana ta samun arziki bai san ta ina yake fitowa ba, ta ina ne kawai, saboda ya ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mishi waɗannan mafita ɗin. Saboda ya gujewa lokaci, na ga za mu taƙaita a nan.
A taƙaice, wannan hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana nuna mana cewa mu ji tsoron Allah. Hadisi ne mai jimloli guda uku, wanda jimla ta farko, ka gyara haƙƙinka tsakaninka da Allah, mu'amalanka tsakaninka da Allah ka gyara shi, ka ji tsoron Allah kenan, ka kiyaye dokokin Allah. Ɓangare na biyu, jumla ta biyu, tana maka wasiya da ka kiyaye haƙƙin kanka da kanka. Duk aikin da ka aikata ka rinka dubawa, shin aiki na alkhairi ne? Sai ka ji daɗi. Aiki na ka ƙara aiki, wannan aiki ɗin. Na aikata mummunan aiki, to in nemo wani aiki na alkhairi kuma da zan yi domin ya shafe mini wannan aiki wanda na aikata mummuna. Sannan ɓangare na uku kuma ya ce wa khaliqin nasa bi khulqin hasanin, ka mu'amalanci mutane da mu'amala wacce take mai kyau. Saboda lokaci ba mu karanta wannan ɓangare ɗin ba, amma mu'amalar mutane da mu'amala mai kyau shine ka mu'amalance su da dukkan wani abun da kai kake so a mu'amalance ka da shi. Duk wani abun da nake so a yi mini, to idan zan haɗu da wani zan yi ƙoƙari in yi mishi wannan abun da nake so a yi mini. Ba na son a yi mini kaza, to ni ma ba zan yi wa wani kaza ba. Idan ka ɗauki wannan, shikenan ka daidaita tsakaninka da mutane, ka mu'amalanci mutane da mu'amala mai kyau. Duk wata magana da zaka gaya musu, ka tsaya ka tauna ta, ba duk abun da ya zo bakinka kawai zaka furta ba. Wani ya zo wajenka kawai ya faɗi kaza, ba za ka auna menene abun da za ka maida mishi, me zai jawo a bayan shi ba, sai kawai ka faɗi kaza kai kuma. A'a, duk abun da za ka faɗa ka rinƙa lura da kalmominka. Shin zai cutar da shi? Shin zai ji haushin wannan magana ne? Shin zai mishi kaza? Shin zai yi kaza? Ka duba kai wannan lissafi ɗin kafin nan ka faɗi dukkan wata magana da za ka faɗa akan ɗan uwanka. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki, abubuwan da muka faɗa daidai ya ba mu ladan su, ya sanya mana albarka a ciki. Sannan kuma waɗanda muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana, sannan kuma ya nuna mana kuskure ne ya ba mu ikon gyara su. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.